Wato daga lokacin da ka ce wai ka kullawa ɗan adam wani abu mummuna, gaskiya babu yadda za a yi ka nasara a duniya. Allah tabaraka yake cewa la yahiqul makaru sayyi'u illa bi ahlihi. Daga lokacin da ka kullawa ɗan adam mummunan abu, to shi kuma mummunan abu wallahi baya afka sai akan waɗanda suka kulla shi. Za ka iya nasara na ɗan ƙanƙanin lokaci wanda ba nasara ba ce, wata hanya ce na kaiwa gaci ga shi wannan mutum. Kana kuma ba ka iya samar da wani abu wanda Allah Tabaraka wa ta'ala bai rubuta wannan mutumin zai same shi ba. Ɗan adam baya halaka face idan lokacin mutuwarsa wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya rubuta masa yayi. Daga lokacin da ka ce bari ka kulla mutum wani abu wanda yake mummuna ne, to kawai ka ɗauko wa kanka tarin alhaki ne wanda kai ka tsuruta kanka shi. Kuma a ƙarshen ƙarshe a matsayinka na bil'adama, wallahi sai wannan bala'in da ka shirya masa ya dawo kanka. Wato duk inda ɗan adam ya bibiyi tarihi, bai taɓa ganin mutumin da ya shirya mugunta ba da tsiya da bala'i ga wasu al'umma wanda aka ci wannan mutumin ya tsira ya samu nasara ba. To shi yasa kai kuma da kake ta kallo babu yadda za a yi kai ka samu nasarar da ba a taɓa samun irinta ba. Allah Tabaraka wa ta'ala sai da aka gama komai da ake buƙata a rayuwa, sai kuma aka kawo Alƙur'ani, sai Ƙur'ani ya tattaro waɗannan bayanai sai ya ba bil adama su. Sai ya zama mu a matsayin mu na 'yan adam muna yin koyi da waɗannan abubuwa da muka samu a cikin Alƙur'ani da kuma labaran da ya faru a baya. Duk mutumin da ya yi nasara, Ƙur'ani ya ba mu labaransa wanda muke buƙatar mai koyi da shi. Haka kuma duk mutumin da bai yi nasara ba, Ƙur'ani ya ba mu labaransa, ba don wani abu ba, don kada mai koyi da irin aikinsa. Ba muna nufin kowane ɗan adam a duniya ba, a'a, muna nufin wanda Allah yake buƙatar mu san labaransa, kuma labarinsa zai ba mu wani amfani. To shi daga lokacin da ka zo ka ce wai kai a matsayinka na ɗan adam kullum so kake ka dinga kulleleniya, wallahi Allah ya ɗora maka wahala. Amma ka yi rayuwarka. Duk mutumin da Allah Ubangiji ya rubuta mutuwa zai, wallahi zai mutu. To kuma ba a buƙatar sa hannunka wajen mutuwarsa. Shi ne suke cewa law sabara al-qatilu lamata al-maqtul. Da mutumin da ya mutu, ba da mutumin da ya kisa ya yi haƙuri, da wanda aka kashe ya mutu. Domin Allah Ubangiji kafin ya yi komai sai da Allah ya halarci alƙalami kuma ya umarci alƙalamin ya rubuta duk abin da zai kasance a duniya. To shi sa babu wani abu a duniya da zai kasance face Allah ya rubuta shi. Kai matsayinka na mutum baka sawa abu ya faru, baka sa abu ya ragu. Wallahi hatta aiki na alheri da kake kallo, baka iya kawo aikin alheri ko kuma ka kai wani abin da ya kama da haka. A'a, duk aikin alheri matsalar ka ce kai a matsayinka na mutum, ba wai kai zaka sa abin ya faru ba. Idan Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ka ci da mutum, to fa ka gane an ce ka ci da mutum ne don ya ci gaba da rayuwa. Allah ya ce ma ja'alnahu jasadan la ya'kuluna ta'am. Wallahi ko baka ci da shi ba sai ya rayu. Domin Allah Ubangiji ya rubuta zai rayu zuwa lokacin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce zai ɗauki ransa. To kai kuma da aka umarce ka ka ci da shi, an umarce ka ka ci da shi ne don kai ka samu lada, amma ba don wai kana iya samar masa da rayuwa ko kuma ka hana shi ita wannan rayuwar ba. Idan aka ce akwai aiki na alheri wanda za a yi shi, wallahi daga lokacin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce a yi aiki na alheri, ko ka yi ko ba ka yi ba, wannan aikin alherin sai ya samu. Kan nan kuma ko a yi shi kana rayu, ko a yi shi bayan mutuwarka, ko kuma duk yanda kake kallo, kana kallo ɗin da lafiyarka ko ba lafiyarka, wannan abin wallahi sai ya tabbata. Haka Allah Ubangiji. Wato daga lokacin da ka ce wai ka kullawa ɗan adam wani abu mummuna, gaskiya babu yadda za a yi ka nasara a duniya. Allah tabaraka yake cewa la yahiqul makaru sayyi'u illa bi ahlihi. Daga lokacin da ka kullawa ɗan adam mummunan abu, to shi kuma mummunan abu wallahi baya afka sai akan waɗanda suka kulla shi. Za ka iya nasara na ɗan ƙanƙanin lokaci wanda ba nasara ba ce, wata hanya ce na kaiwa gaci ga shi wannan mutum. Kana kuma ba ka iya samar da wani abu wanda Allah Tabaraka wa ta'ala bai rubuta wannan mutumin zai same shi ba. Ɗan adam baya halaka face idan lokacin mutuwarsa wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya rubuta masa yayi.
Daga lokacin da ka ce bari ka ƙulla mutum wani abu wanda yake mummuna ne, to kawai ka ɗauko wa kanka tarin alhaki ne wanda kai ka tsuruta kanka shi. Kuma a ƙarshen ƙarshe, a matsayinka na bil'adama, wallahi sai wannan bala'in da ka shirya masa ya dawo kanka. Wato duk inda ɗan adam ya bibiyi tarihi, bai taɓa ganin mutumin da ya shirya mugunta ba da tsiya da bala'i ga wasu al'umma wanda aka ci wannan mutumin ya tsira ya samu nasara ba. To shi yasa kai kuma da kake ta kallo, babu yadda za a yi kai ka samu nasarar da ba a taɓa samun irinta ba. Allah Tabaraka wa ta'ala, sai da aka gama komai da ake buƙata a rayuwa, sai kuma aka kawo Alƙur'ani, sai Ƙur'ani ya tattaro waɗannan bayanai, sai ya ba bil adama su. Sai ya zama mu a matsayinmu na 'yan adam muna yin koyi da waɗannan abubuwa da muka samu a cikin Alƙur'ani da kuma labaran da ya faru a baya. Duk mutumin da ya yi nasara, Ƙur'ani ya ba mu labaransa wanda muke buƙatar mai koyi da shi. Haka kuma duk mutumin da bai yi nasara ba, Ƙur'ani ya ba mu labaransa, ba don wani abu ba, don kada mai koyi da irin aikinsa. Ba muna nufin kowane ɗan adam a duniya ba, a'a, muna nufin wanda Allah yake buƙatar mu san labarinsa, kuma labarinsa zai ba mu wani amfani. To shi daga lokacin da ka zo ka ce wai kai a matsayinka na ɗan adam kullum so kake ka dinga kulleleniya, wallahi Allah ya ɗora maka wahala. Amma ka yi rayuwarka. Duk mutumin da Allah Ubangiji ya rubuta mutuwa zai, wallahi zai mutu. To kuma ba a buƙatar sa hannunka wajen mutuwarsa. Shi ne suke cewa lau sabara la qatilu la mata la maqtul. Da mutumin da ya mutu ba, da mutumin da ya kisa ya yi haƙuri, da wanda aka kashe ya mutu. Domin Allah Ubangiji kafin ya yi komai sai da Allah ya halarci alƙalami, kuma ya umarci alƙalamin ya rubuta duk abin da zai kasance a duniya. To shi sa babu wani abu a duniya da zai kasance face Allah ya rubuta shi. Kai matsayinka na mutum baka sawa abu ya faru, baka sa abu ya ragu. Wallahi hatta aiki na alheri da kake kallo, baka iya kawo aikin alheri ko kuma ka kai wani abin da ya kama da haka. A'a, duk aikin alheri matsalar ka ce kai a matsayinka na mutum, ba wai kai zaka sa abin ya faru ba. Idan Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ka ci da mutum, to fa ka gane an ce ka ci da mutum ne don ya ci gaba da rayuwa. Allah ya ce ma ja'alnahum jasadan la ya'kuluna ta'am. Wallahi ko baka ci da shi ba sai ya rayu, domin Allah Ubangiji ya rubuta zai rayu zuwa lokacin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce zai ɗauki ransa. To kai kuma da aka umarce ka ka ci da shi, an umarce ka ka ci da shi ne don kai ka samu lada, amma ba don wai kana iya samar masa da rayuwa ko kuma ka hana shi ita wannan rayuwar ba. Idan aka ce akwai aiki na alheri wanda za a yi shi, wallahi daga lokacin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce a yi aiki na alheri, ko ka yi ko ba ka yi ba, wannan aikin alherin sai ya samu. Kan nan kuma ko a yi shi kana rayi, ko a yi shi bayan mutuwarka, ko kuma duk yanda kake kallo, kana kallo ɗin da lafiyarka ko ba lafiyarka, wannan abin wallahi sai ya tabbata. Haka Allah Ubangiji.